ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna, alherin Allah ya kai mishi yalwata kabarin sa ya sanya haske da ni'ima a ciki, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Al-Khattab da ke nan Federal Lowcost a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda yau muna 4 ne ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 5 ga watan 4, 2022. Wannan cikin jeren giyar majalisi namu shine majalisi na huɗu insha Allah, wanda muna nan dai cikin Suratul Hajj tare da wannan sura mai albarka. A jiya mun tattauna da yawa dangane da abin da ya shafi hasarar da mutumin da ya riƙe wani Allah yake yi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات، إن الله يفعل ما يريد.
Yad'u min dunillahi, mutumin yana kirayan wani min dunillahi, koma bayan Allah. Wannan da yake kira, ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu, ba zai amfanar da shi ba, ba zai cutar da shi ba. Zalika huwa ad-dalalul ba'id, wannan ita ce bata mai nisa. Yad'u min dunillahi, yana kirayan wanda ba Allah ba, koma bayan Allah, ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu, wanda baya amfanan shi ko baya cutar da shi kuma baya amfanarwa da shi. Mun gane wannan da kyau ko? Zalika huwa ad-dalalul ba'id, wannan ita ce asalin bata manisanciya. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, yana kirayan wanda cutaswansa ita tafi kusa da shi sama da amfaninsa. Labi'sal maula, tir ga ubangida irin wannan, wa labi'sal ashir, tir ga kuma abokin cakuɗa, abokin tarayya, abokin gamayya.
Waɗannan ayoyi malamai suka ce suna ɗaya daga cikin mushkilatul Qur'an. In an ce mushkilatul Qur'an, ma'ana ayoyi ne da suke kama da juna, amma gurin karanta su ko fassara su ko zubin yadda ayoyin suke, sai kaga kamar suna cin karo. Shi yasa malaman hadisi suke da sharhu mushkilul athar, ma'ana sharhi na abin da ake ganin hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suke da matsaloli a idon wanda yake karatu, ba wanda aka koyar ba. Wanda dai ya ɗauka in a karance ne zai ga kamar suna cin karo. A'a, kwakwalwar ne take cin karo, amma zantukan manzon Allah ingantacce da ingantacce ba sa cin karo. Sannan hadisi da hadisi ɗaya baya warware ɗaya gurin abin da ya shafi hukunci. Hakanan Alƙur'ani baya cin karo da junan shi, sannan ɗaya baya warwaran ɗaya, ɗaya tufke ɗaya warware, ba a samun haka a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai dai akan samu annasikh wal mansukh, a samu wannan ayan ya zo ya hukunta wani abun daban, wannan ayar kuma ta zo domin samar da sauƙi sai ta soke waccar ayar da da ta zo ƙila a cikinta akwai magana da ya shafi tsanani, ko kuma wannan hukuncin ya yi tsauri sai a samu ayar da za ta zo don ta warware 'yar uwarta da samun abin da zai sauƙaƙa wa al'umma. Wasu ayoyin ana, waɗansu kuma ana shafe rubutun, amma tilawar tana nan, hukuncin kuma yana nan tare da baya rubuce a cikin Alƙur'ani. Yanzu kaman ayatul Rajam, aya da ta zo tana magana akan me? Rajamu. Idan ka dubi Alƙur'ani za ka samu babu ayoyin a rubuce, amma hukuncin yana me? Yana na yana existing. Abinda kawai ya zo akan hukuncin waɗanda suka yi zina to shine bulala, shine wanda ya tabbata a ayoyin da suke karrare a cikin Alƙur'ani, wanda ba a shafe tilawar ba kuma ba a shafe rubutun ba. Ina fatan mun gane. To da haka irin waɗannan suna da yawa cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma ba wai suna tufka da warwara ba ne ba, sai dai ana ba da misali ne ka gane yadda Alƙur'ani yake da salo da azancin zance, da kuma daman akwai waɗanda suke shigogo da juna, ma'ana akwai muhkamai akwai mutashabihai. Shine aka ce waɗanda suka yi imani suna yin ɗa'a wa Allah Maɗaukakin Sarki cikin dukkanin ɓangarorin guda biyu. Allah ya yi bayani sama, yad'u min dunillahi, kuji, yana kirayan koma bayan ubangijinsa, ma la yadurruhu, wanda abin da ke kiraya ɗin ba zai cutar da shi ba idan ya saba mishi ko ya ƙi bauta mishi, wa ma la yanfa'uhu, kuma da zai yi masa ɗa'a ya bauta mishin, abin da yake yi wa ɗa'a yake bauta mishin ba mai amfanin shi ba ne ba. Zalika, kaga irin wannan, huwa dalalul ba'id, ita ce asalin bata manisanciya daga barin gaskiya da samun shirya. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi. To nan ne can an ce ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu, nan kuma aka ce yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi. Ashe kenan akwai wani ɓangare na amfana. To shine suka ce a can ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu, nan kuma laman darruhu aqrabu min naf'ihi. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana cutaswansa shi ya fi kusa daga barin abin da ya kasance na amfaninsa. Labi'sal maula, To in dai wannan shine abun bauta, to tir ga wannan abun bautan, tir ga mai gida irin wannan da za a bautawa ya zama akwai rashin amfani tattare da shi da cutarwa. Wala bi'sal ashir, tir ga kuma wanda ke abokin cakuɗa, abokin mu'amala. Malamai sun kasa zantuttuka da yawa. Zance na farko, waɗansu suna cewa ya da'u min dunillahi ma la yadurruhu, ma la yadurruhu a nan da kuma laman darruhu aqrabu, ya za a yi gwarmaya su? Sai suka ce ya da'u min dunillahi ma la yadurruhu, ai ba zai amfane shi ba, ko kuma la yadurruhu, ba zai cutar da shi ba idan ya bar bautan shi. Nan kuma laman darruhu aqrabu, ai durru ibadatihi, ai bautan da zai yi masa. Mun gane wannan da kyau ko? Shi ɗin kanshi cuta ne, cutarwan ma shi ya fi kusa. Sannan kuma nan laman darruhu aqrabu min naf'ihi, kaga kenan babu amfana kwata-kwata ga abin da ya shafi bauta na gunki. Waɗansu suka ce a'a, al'adar Larabawa ne, sun kasance suna cewa ga duk abin da ba zai taɓa kasantuwa ba tun daga asalinsa, sai su ce ba'idun, ma'ana ya nisanta. Mun gane wannan da kyau ko? Zai yi wuya. Ya fita? A ce maka to ai bautan cutarwansa da amfaninsa, to ai amfanin zai yi wuya ma ya same ka. Mutum ne zai tashi a jirgi zuwa Saudiya, amma ya bar garin nan zai tashi 11 a Kano, ya bar garin nan ƙarfe 10:30. Zai samu jirgi? To amma ya kama hanya. Yanzu cutuwar da zai yi na kama hanyar tafiya domin samun jirgi bai fi kusa a gare shi ya ga cewa cutuwar ita tafi ba. Ya isa Kano kuma bai samu jirgin ba, ya ƙara dawa, ya ƙara sati 2 don komawa.
Gaskiya ya fi masa inda ba ifritu ne zai kai shi maka.
Mun gane wannan da kyau ko? To shine malamai suke cewa kaga abin da Larabawa ke faɗe a nan, lallai samuwar abin da ba zai taɓa asali zai yi wuya, sai su ce maka ba'idun, ka zai yi wuya. Mun gane wannan da kyau ko? Yanzu za mu samu magariba a Kano kuwa? Ce to muna kan hanya ai, amma dai zai yi wuya. An yanke maka shakku ko ba a yanke maka ba? Zalika raj'un ba'idun, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Mun gane wannan dawowa ne mai nisa. A ce mutum ya mutu zai dawo, sai a ce kai, wannan dawowa ne mai nisa. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi ka mutu kuma ka dawo duniya. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Ai la raja'a aslan, ai asali babu dawowa tutur. To haka nan amfanan abin da ya kasance na gunki, asali har abada ba zai taɓa amfanan ka ba. Mun gane wannan da kyau ko? Ai darruhu aqrabu, cutarwan shi ma shi yafi, li'annahu ka'inun, domin cutarwan kana gani akan idanka. Zance na uku suka ce laman darruhu aqrabu, wannan lamun din malamai sun kai sun komo, wasu suka ce sila ce. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana ya du'u man darruhu aqrabu, laman darru sai ka ce darruhu aqrabu, laman din sila ce kawai. Mun gane wannan da kyau ko? Ma'ana cutarwan shi shi yafi kusa. Haka nan Ibnu Mas'ud ya karanta laman darruhu. Mun gane wannan da kyau ko? Ai ila alladhi darruhu aqrabu min naf'ihi, izuwa cutarwa, izuwa ga wanda cutan shi shi yafi kusa daga amfaninsa da zai yi. Yad'u sai zanto kaman khabar ne mahzuf. Mun gane wannan da kyau ko? Ay yaqulu laman darruhu aqrabu min naf'ihi wa huwa ilahu. Mun gane wannan da kyau? Ya zama abin da zai amfanar a matsayin shi abun bauta ne, cutarwan shi ma yafi Me yasa malamai suka kai suka komo a cikin waɗannan zantuttuka? Na farko dai, dukkanin mutumin da ya ɓata yana ɓata ne akan gaskiya. Duk malami masani da ya ɓata yake ɓatarwa akan gaskiya yake, ma'ana da saninsa yake ɓatarwa, nufi na kenan. Babu wanda zai ɓata ya zama wai shi da ya ɓatan yake ɓatar da mutane ya zama shi ma yana kan yaƙinin abin da yake kai gaskiya ne. Duk wanda ya ɓata yake ɓatar da mutane akan ɓata, duk mai ɓatar da mutane a matsayin yana kirayensu zuwa ga abin da yake kai shine gaskiya, to shi ya san abin da yake kai ɗin ƙarya ne. Yanzu dan Allah, Fir'auna bai san cewa shi ba Allah bane ba? To me yasa ya ce inna ma alimtu lakum min ilahin ghayr wa ana rabbukumul a'la? Kenan ya san shi a ɓace yake, kuma waɗanda duk yake azabtarwa da yake so su bi shi, in akan jahilci ne, shi ya san akan ilimi yake kan cewa shi ba Allah bane. Me yasa da ya shiga uku ya fada cikin ruwa, ya tabbatar mutuwa ta zo masa, ya soma kiran habu-habu a cikin ruwa, yake cewa ya yi imani da Ubangijin Annabi Musa da Haruna? Allah ce masa yi al'ana, Fir'auna, sai yanzu? Kari kenan ya san kan ɓata yake, da sai nuna ilahantakansa a lokacin. Abu na biyu, su da suke bautan gumaka sun san cewa waɗannan gumakan ba za su amfane su ba. Me yasa? Mutum ne zai je saro itace a jeji, ya zo yana sassaƙan itacen, idan ya samu mikanya a ciki inda ta yi kogo ko ta yi rami gurin sassaƙa, in ba zai samu ya samu abin da zai cike ba, sai ce a faskara ya zamo itacen hura wuta. Yanzu da gaskiya yadda wannan anya Allah ne? Eh, jahiliya ya kai mutum ya yi Allah, ya ƙirƙiri Allah, mun gane, ya yi molding dibino ya mai da shi abin halitta, sura irin na gunkin da yake so. Shine wasu ke ba da labarin magabata, akwai waɗanda idan sun zo sun zauna sai su yi ta murmushi suna dariya. In an tambaye su sai su dinga ba da jawabin abin da ya same su lokacin jahiliya. Wani ya fashe da dariya, aka ce me ya sa ka dariya? Ya ce ya tuna ya taɓa yin tafiya ne da ƙaramin ubangijin shi a jaka, amma Allahn dibino ne. Ya yi tafiya sai yunwa ya cin mishi, da yunwa ya cin mishi sai ya ɗauko wannan Allahn dabino ya ce to Allah, kaga da yadda hali ya kasance. Ya ajiye shi, ya faɗi ya yi sujuda, ya ɓalli hannun, ya kalle shi, ya ga gingim, ya cinye ya sha ruwa, sai ya ɗauki sauran ragowan Allah ba hannu ɗaya mayar da shi cikin jaka. Kuma yana sa ran wannan Allah in ya sauka masauki kuma ya kare shi. Ya cinye mara hannu kuma. Kuma shi ɗin ba zai iya amfanan shi ba, ba zai iya cutar da shi ba. Lokacin da ake ɓalle hannun Allahn, Allahn ba iya cewa wayyo hannuna. Kaga kuma hannun Allah yanzu ya zamo kashi tari. An yi abincin rana da shi, kuma aka sha ruwa aka yi gyat. Da ba don hannun Allah nan ba, da yunwa ya kashe mutumin nan. To amma tunda akwai Allahn dabino, Kaga waɗannan akwai me? Akwai tukka da warwara. To da haka sai ya zanto abin da suke neman amfana da shi ba zai amfane su ba. Sai waɗansu suka ce jimilla da tafsilin abin da wannan ayat take nufi shine a nan duniya bata amfane ka ba ko bai amfane shi ba shi wanda ya bautan gunki. A ranar lahira kuma hasara da taɓewa ita ce wacce kasance zai ganta murara. In yana sa ran a duniya akwai wani amfana da yake ji za ta yi masa, yanzu ba ya ci Allahn dibino ba ya ƙoshi, in akwai amfanan da ya mishi ƙila iya wannan ko ballantana ita kanta ba amfana ba ce ta abin da ya kasance na ubudiyya. To ranar tashin alƙiyama kuma zai ga rashin abin da ya kasance ya bauta wa ɗin muraran, shine aka ce labi isal maula. To in dai wannan shine majibincin al'amari, shine mai gida, kai wadaran wannan mai gida. Wa labi isal ashir, kai wadaran ya zanto abun mu'amala ya zanto irin wannan. Sai Allah ya ce inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Lalle Allah, Allah alamul lizzat. In an ce Allahu shine asalin sunan Allah, shi yasa dukkanin jimillar sunan Allah asali to kowanne da zaka dinga rage harufan duk Allah zai baka. In ka ce Allahu alamul lizzat, asalin sunan Allah kenan. In ka ce cire alifin ɗin farko sai ya zamo lillahi, an mai da komai ma ya koma lillahi, na Allah ne. Idan ka cire lamun na farko ɗin ka bar lamun na biyu, sai dai ya komar da dukkanin kayan da dukkanin halittu sai a ce lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. An ce lamun ɗin farko kenan, lamun na biyu ko lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, gare shi dukkanin abin da ke cikin sasannin sammai da ƙasai suke. Mun gane wannan da kyau ko? Babu kuma wani abun bauta illa hu. Ka cire lamun na biyu, ha'un din damirun ya'udu ila Allah, shi ma ba da sunan Allah kenan. Allahu alamul lizzat shine asalin sunan Allah. Inna Allah, lallai dai sani yanke babu shakku, Allahu, Allah ɗin nan, yudkhilul ladina amanu, yana shigar da waɗanda suka yi imani da shi, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki nagari, aiki kyawawa. Ina yake shigar da su? Jannatin, aljannatai. Lafazin janna yana ɗaukan ya zanto lambu. Lambu ita ce janna. To aljanna an kira ta saboda yawan me abubuwan da ke cikinta. Sai zanto jinnu abin da ke ɓoye, duk abin da yake cikin runkunka, rukuki, rugunsumin kayan itatuwa, idan ya shiga cikin, idan abu yana ciki, zai yi wuya ka leƙo ka iya ganin shi a ciki. To saboda yawan abin da ke cikin aljanna na bishiyoyi aka ce da ita janna. Da wuya ka iya lalubo abu kaga yanzu nan sai ka ga abu in ya shiga cikin runkunki sai ya ɓace maka. Mun gane wannan da kyau ko? To wannan shine junna daban, jin daban, aljanna daban, amma dukkaninsu suna ɗiban salo kamar lafuza ne masu harshen damo. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Jannatin, waɗansu aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar. Wasu ayin zaka ji sun ce tajri tahtaha al-anhar, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Aljannan da take deka ta sama ita ce wace aljanna? Aljannan Firdaus.
Sannan kuma a cikinta sama can ƙololuwa akwai wani farin gida, tallelen gida. Annabi ya ce, wancan farin gidan na waye ne, Jibrilu? Ya ce naka ne. Ya ce kai ni in gani. Ya ce ba a mun umarni ba. Mun gane wannan da kyau ko? Jannatin kenan, aljannatai. Yoto za ka ji an ce jannatu adn, jannatun na'im, jannatul firdaus. Haka za ka ji ana salanta zance. To ku sani aljanna ɗin hawa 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 ne. Yadda muke da gidaje a nan duniya, gidana sunan shi mai gida, ɗaki na sunan shi mai, amma dan Allah da gidana da gidan gwamna iri ɗaya ne? Amma sunan gidan gwamna zai tafi gidan shi ya zai ce? Ni ma almajiri in na tashi na zan ce dukansu sunansu me? In zan shiga ɗaki zan ce zan shiga ɗaki na gwamna, in zai shiga ɗakin shi zai ce zai shiga ina? Shugaban ƙasa idan zai shiga ɗaki zai shiga ɗakin. Tsakani da Allah, ɗakunan iri ɗaya ne, gidajen iri ɗaya ne. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin irin wannan ake so duk wani mai gwagwarmayan nema ya yi gwagwarmayan nema don ya samu aljanna maɗaukakiya, ita ce jannatul firdaus. Duk wata darɓa, duk wani kayan masha'a, kayan gwangwajewa, duk suna faruwa ne daga saman firdausi. Sai 'yan firdausi sun sha fresh sannan saura su sha. Shi yasa dukkaninsu kuma gaba ɗaya babu inda ya fi kyau, ya fi tsafta, ya fi kan abin da yake cikin shi na ƙawa da komai kamar fadan Allah. To duk in an shiga aljanna, kowa ya shiga aljannan shi, sai a je a yi wa Allah godiya, sai a je a zube a fadan Allah, a ce an zo a gode. Nan ne Allah zai bayyana. Duk wani mu'mini zai ga Allah. Mu'minai za su ga Allah a wani lokaci. Ku dakata da rabon nan sai mun gama karatu. Mu'minai za su gawa Allah maɗaukakin sarki. A daidai lokacin da za su ga Allah ɗin nan, ga sauran ragowan annabawa. Ba ana cewa Annabi Musa rajulun ka annahu min rijali shanu'a, mutum ne idan ka gan shi kamar mutanen Shanu. Mun gane wannan da kyau ko? Daga kabilan waɗanda suke daga ƙasar Yaman. To sai ya zanto ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, annabi da ya tashi misalta shi, ya ce yana nan kamar mai muku magana yanzu, yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana ɗiban kama da wa. To nan sai ka je za ka tantance, la ga wallahi suna kama da annabi. Yaushe? Amma idan ka shiga aljanna. Allah ka kai mu aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu dai suna gudana ƙarƙashin ita wannan aljannan. Inna Allah yaf'alu ma yuridu, shi Allah madaukakin sarki yana aikata abin da ya so.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce man kana yadhunnu alla yansurahu Allah, duk wanda ya kasance yana zaton Allah yansurahu Allah, lalle Allah ba zai taimake shi ba, shiwa shi Annabi Muhammadu, fi dunya wal akhirah, a nan duniya da lahira. To dan Allah kalan wannan dan bakar hasadar da take damun shi, falyamdud bi sababin ila sama, dan Allah ya ɗauki sabab, ita ce igiya, ila sama'i, zuwa ga sama. Sama wace iri? Sai suka ce saman duniya.
Waɗansu suka ce saman ina? Saman gidan shi, ya je ya samu rufin kwanon gidan shi. Thumma liyaqta, sai ya shaƙe wuyansa, sai ya yanko igiyar daga sama. Falyanzur, ya gani dan Allah, hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghib, wannan baƙin kulli da yake game da shi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, dan ya suma da yanzu ya mutu yanzu, shin Allah zai haɗiyar masa da wannan baƙin ciki da kuma kuttu da yake ji na cin nasarar manzan Allah da Allah zai ba wa manzan Allah nasara? Wannan da yayi ya isa ya wanke mishi baƙin cikin da yake ji dan ya hau sama ya rataye kanshi ya mutu. Malamai sun yi tafsiri da dama ƙarƙashin wannan ayan, suka ce man kana yadhunnu Allah yansurahu Allah, duk wanda ya kasance yana zaton lalle Allah ba zai taimaki nabiyahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba zai taimaki annabinsa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi dunya wal akhirah, anan duniya da lahira, falyamdud bi sababin ay bi hablin, sai kama hanya ya tafi sama ya ratayo igiya ila sama'i, daga sama, yana nufin rufin gidansa kenan. Wannan shine qaulul aktharin, da yawa daga cikin malaman tafsiri haka suka tafi. Sai ya je ya daure kanshi, ya dauro igiyan, ya daure wuyan shi, ya shaƙe har sai ya mutu. Thumma liyaqta, har igiyar ta yanko bayan shaƙewarsa, ai sai ya sako igiyar bayan mutuwar shi. Mun gane wannan da kyau ko? Waɗansu suka ce falyanzur hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghid sani'uhu wa hilatuhu, yanzu wannan hila da aikin da yayi zai tafiyar masa da kaidi da bakin ciki da kulli da kullukutu da kutungwila, Ma yaghidu, abin da yake bakanta mishi rai game da ganin da yake ta yin annabi yana ci gaban nan. Ma bi ma'ana masdariya, mun gane, hal yuzhibanna kaiduhu wa hilatuhu, ma'ana yana yin hakan shin zai tafiyar? Ya shaƙi kanshi dan bakin ciki har sai ya mutu. Wannan yana nufi ba a matsayin yanke hatam yankewa bane ba, yana nufi ya je ya aikata haka. To ai daman idan ya shaƙe kanshi kam, mun gane, ba da za a yi yanke igiyar ko? Sannan kuma ba da za a yi ya gano bayan mutuwar shi, bayan shaƙewan wuyan shi da mutuwar shi, me zai faru? Sai dai kalma ce ta Larabawa, sun kasance suna amfani da salon zance irin wannan, sai su ce illam tarda hadha fakhtani wa mut ghaizan. Yace dan Allah idan baka in baka jin daɗin abin da yake faruwa, shaƙe wuyanka dan Allah ka mutu dan bakin ciki. Shi yasa zaka ji Bahaushe kuma yake sai ka ji ya ce dan Allah wani in baka so na da kaza ɗin nan, na ƙaro wani ma in da su ma kai yanzu ka mutu. Kulmutu. Waɗansu suka ce a'a, ma'anar ayan duk wanda yake zaton Allah ba zai taimaki annabinsa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana ta makirci cikin al'amarin annabi, to ya yanke alaƙa da take tsakanin shi da Allah maɗaukakin sarki, domin alaƙar wahayin da yake tsakanin Allah da manzansa dai wahayi ne. Wahayin nan kuma daga ina yake zuwa? Daga sama. Dan Allah ya nemi sababin da zai kai shi zuwa ga sama, ya yanke wahayin da yake zurarowa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya je yayi haka, in yayi hakan ya zo ya zauna da shi da manzon Allah su zama daidai, an yanke wahayin, to sai mu ga ta faɗi ke wai tunaka ya ka da kyankyasa. Ina abin da yake faruwa ya zama annabi wahayi ake masa. To kafiri da mai bakin ciki da annabi baya son ci gaba, baya son abin da yake faruwa wa annabi, to ya je ya yanke wahayin.
In ya yanke wahayin, sai su zo su zauna, yana masa belin kuta, ina wahayi ne? To mun je mun yanko. Dan Allah ya haka ya ga ko cewa baƙin ciki da kuttun da yake ran shi zai ji ya sauka, akwai yadda za a yi samu sababin da zai je zuwa ga sama. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan shine waɗansu suka tafi. Waɗansu suka ce wannan ayar asalinta ta sauka ne cikin mutanen da suka kasance Banu Azd. Banu Azd waɗansu mutane ne waɗanda suka rayu daga cikin ƙabilar Ghatafan, ko kuma Asad da kuma ƙabilar Ghatafan sun kasance suna da'ahumun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya kira su zuwa ga musulunci, sai ya zama a tsakaninsu da Yahudawa akwai half, sai a ce mafaka ko kuma ƙawance da za mu ƙulla tsakanin wannan ƙabila da waccar ƙabila, ta yadda idan an tashi aka zo aka nemi yaƙar mu, waɗancan za su ba mu gudunmawa don mu yaƙi, kamar yadda NATO da waye da waye suke sunansu NATO ko? Haka ne? Yanzu ba ana faɗa tsakanin ina da ina da me? Ukraine da me sababin faɗan? Wannan tana so ta shiga ƙarƙashin me? Wannan kuma tana so kar a zo a mata me? Mujawara, ma'ana kar a makotakance ta. Haka ne ma Musa. Mun gane? Domin maƙwabtaka da ita zai sa a ruguza ƙarfinta ko wataƙila. To kaga ƙawance da ƙawance shine abin da su Yahudawan nan suka ƙulla tsakaninsu da suwa, da Ghatafan da kuma Asad. Sai suka ce to idan muka yi haka yanzu aje ga annabi nan kuma yana tsakaninmu. Idan muka ruru muka koma ƙarƙashin annabi muka ce za mu taimake shi, zai wuya annabi bai samu nasara akan kafirai. Da haka in bai samu nasara akan kafirai ba, waɗannan kuma mun warware ƙullin amana da alkawari da ke tsakaninmu, za mu kiyaye wa juna abin da ke tsakani na me, na hulɗan jakadancin siyasa da ke tsakaninmu. To da haka muna tsoron Allah yansura Muhammad, Allah ba zai taimaki Annabi Muhammadu ba, Annabi Muhammadu ba zai samu nasara ba. Da haka ba yadda za a iya samu ɗaukan nasara. Da haka ballantana mu je mu yanke alaƙar da take tsakaninmu da tsakanin Yahudawa. Da haka kaga idan muka je muka ratayu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to kaga in bai ci nasara ba, waɗannan kuma fayamiru na alaina, sai su dawo da narko a kanmu, shikenan sai su karkashe mu, daman mu ƴan kaɗan ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya: man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila as-sama thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kayduhu ma yaghib. Mun gane wannan da kyau ko? Mujahid yake cewa an-nasru, nasara ɗin nan, yana fassara shi da arziki ne. Yana fassara shi da me? Da arziki. Idan muka koma baya muka ɗebo ayoyin da muka so fassarawa a jiya, sai kaga kamar dilalatul iqtiranin ayoyin suna haɗuwa ne da kalan wannan zance da waɗancan mutane ko waɗanda suke yiwowa hijira su dawo zuwa birnin Madina, tare da cewa suna bauta wa Allah ne ala harfin, ala tarfin. Idan ta yi kyau rijiya, in ta yi mai, in ba ta yi kyau ba masai. Sai suka ce to bi ma'ana arrizq, idan Allah bai bar su arziki ba, ma'ana duk wanda yake zato lalle Allah ba zai azurta shi a nan duniya da lahira ba, Sai Allah ya saukar da aya domin ɓata munin zaton da suke wa Allah da manzon shi. Mun gane wannan da kyau ko? Sai Allah ya yi magana kan wanda duk yake jin tsoron kada Allah ko ba zai azurta shi ba, to falyamdud bi sababin ila sama, ya kama tafarki ya je sama, ma'ana ya je saman gidan shi, falyanzur hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghith. Muga wannan abin da yake zato ko cewa zai yanke mishi daga barin wannan abin da yake ji na bakin ciki. Shi yasa bakin ciki na hasada bayi da kyau. Kun gane? Wani Allah ya ɗaukaka shi, ɗaukaka na waye ne? Sai ka ce kai baka so, baka son ci gaban wani. To ku lura, galibi mutumin da ka samu ba siɗiɗi ba saɗaɗa, amma yana ta ramewa, to ka bincike shi, akwai matsala. Wallahi babu abin da ya kai bakin cikin hasada a duniya bakin ciki. Wanda kake masa hasadan bai samu ba, kullum fantamawa yake, kai kuma kullum ƙara ƙurnu kake kana bushewa. Sai ka ga mutum ya zo ya tafi ya wuce da ƙatuwar jip, da ka san shi a wata ƙarama, yau ka gan shi a wata linkwan linkwatino, haka sunansu yake a bakinku nake ji. Mun gane wannan da kyau ko? Ƙatuwar mota, ka ji mutum yana Allah ya isa kuɗinmu, shi kuma yana inuwa yana zaune. Shi wannan da kake Allah ya isa kuɗin kunnan yana cikin raba, yana cikin tinted glass, baka san ma ko direban ne kaɗai ba, amma kana Allah ya isa kuɗinmu kuma kana sunkuyawa. An jima kuma baka da abincin da zaka ci, kuma ka tashi ka je neman abin da zaka ci, shi kuma bai san ma kana yi ba. Akwai abin da yake haka bakin ciki? Shi yasa ba abin da ya kai hasada bala'i. Ita hasada tana cinye kyawawan aikin mutum kamar yadda ka san wuta take cin karankaraman itace. Kuma ko duk wanda ake wa hasada galibi ci gaba yake. Eh, Allah muku kansila a unguwanku sai kuka tsane shi. Sai ka ji kana wallahi tare fa muka yi primary, to sai yaya? Gobe kana ta bakin cikin wannan, jibi sai ka je ya fito chairman. Gata citta man da sai ka ji shi a ɗan majalisa fintinkau. Sai ka ga kai ka zo ya zo ya wuce da kai da abokananka, na san shi nun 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 nun. An barka da tsinin baki, ka nuna da hannu bala'i. Akwai SS da waye, sai su ce wancan yana kallon ka labai. Kan ya iso gurinka ya manta sunan shi saboda dakuwa zai yi. Ko ba haka ba ne ba? Ka bi kawai, in Allah ya bashi, in masa addu'a, kai ma ka roƙi naka. Akan abu biyu ake hasada. Ilimi idan Allah ya bayar, hasada mai kyau ka ce ina ma da ni ma Allah bani ilimi ina ilmantarwa irin nawa ne. Allah ba mutum arziki, ka ce ina ma ni ma in samu arziki irin nawa ne, in dinga kyautata wa jama'a, ina sadaka, ina ciyaswa, ina yin kaza, ina yin kaza. Da koda da haka ita ce hasada mai kyau. Amma duk wanda ya rubuta wa kanshi bakar hasada, to ghaizan ya mutu, da bakin ciki zai mutu. Shine muka ce in da su ma kai, yanzu na canja kaza, ka mutu. Shi yasa babu kyau hasada. Shine Allah yake cewa thumma liyaqta. Zaka iya cewa thumma liyaqta, ka daure lamun din tare da cewa ba lamul qamariya ba ne. Sannan kuma zaka iya mata kasara, ka ce thumma liyaqta, sannan ya zamo lamun din ya zamo kamar lamul amri.
Thumma liyaqta, sannan yayi, thumma liyaqta, sannan yayi, kaman wawu din ya zamo wata sabuwar wawu ne mai magana. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Thumma liyaqta, ko ka ce thumma liyaqta, domin can ya ce falyufu nuzurahum wal yatawafu. In ya zama haka kamar labari ake bayarwa, ma'ana walyufu nuzurahum, kuma su cika abin da suka ɗauka na bakancinsu, wal yatawafu, sannan su yi tawafi. Waliyufu, ana umartanka sannan ka je ka yi mai cika alkawarinka. Waliyatawafu, sannan kuma su yi tawafi. Lamu ɗin lamu amurin kenan. In ka ɗaure shi kuma ya zamo lamun ne da kowanne ke cin gashin kansa gurin furcin zance. Mun gane wannan da kyau ko? Da haka waɗansu suna karanta shi da samun rarrabewa tsakanin salon zance. Wawun ɗin farko yana da rabewa tsakanin shi da wawun na biyu. Falyanzur hal yuzhibanna kaiduhu ma ghib. Kadhalika anzalnahu, inji Allah, sa gobe idan Allah ya kai mu. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Hadha billahi tawfiq. Ba mu sani ba ko akwai tambaya ɗaya biyu da za mu amsa. Wallahu ta'ala ala.